Na yau Alhamis 25 ga watan Disamba shekara ta 2025. Musamman labarin namu da sanarwar ƙarshe ta babban taron shugabannin ƙasashen AES da ya wakana a birnin Bamako na ƙasar Mali, inda aka fitar da sanarwar ƙarshe. Ga kaɗan daga cikin abin da ake iya riƙewa a sanarwar ta ƙarshe ta wannan taro. Da farko dai, shugabannin ƙasashen na AES sun yi godiya da jinjina ga shugaban ƙasar Mali, General d'Armée Assimi Goïta, wanda ya yi ƙoƙarin shi tsawon shekara guda na riƙe ƙungiyar ta AES da ayyuka da ya yi. Sannan kuma suka ɗauki alƙawulan ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda a yankunan AES. Bayan wannan, sun sa hannu akan takardu na yarjejeniya da dama na ayyukan ci gaban ƙasashen AES. Sannan kuma suka yi murna da godiya game da buɗe bankin AES da kuma talabijin da radiyo na AES. Mu dawo nan Yamai a majalisar tuntuɓar juna ta CCR, inda mambobin majalisar a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Dr. Mamuda Haruna Jingare suke gayyata ministoci domin jan abubuwan da ke wakana a ofishin ministocin nasu. A jiya ma sun gayyato ministoci guda uku da suka hada da ministan kasafin kuɗi a ofishin ministan kuɗi, da kuma ministan kula da makarantun koyon aikin hannu da fasaha, da kuma ministan ruwa da tsafta, inda suka samu cikakkun bayanu. Wasu daga cikin mambobin sun nuna gamsuwarsu game da bayanan da ministocin suka ba su kamar haka.
To, yau da safe da muka shiga cikin majalisa, mun tattauna bisa kan duka ayyukan da mun kai jiya. Mun tunatar da ma juna wannan aiki da muka yi jiya. Bayan cin shi ne muka gamu da magatakarda na minista kin wanda suke ce ma environnement et assainissement. To, ya zo ya ba mu bayani bisa kan duka yadda ayyukansu suke tahe game da haraka ruwa, yadda duka wani ɗan adam da yake cikin ƙasar Nijar, ba ma ɗan Nijar kaɗai ba, yadda zai samu ya samu ruwan sha mai kyau, ya samu ruwan wanka, ya samu ruwan kiwo, ya samu ruwan noma, kama ga lokacin da ba lokacin ruwan sama ba. To kuma da ruwa waɗanda mutane ke zuzzubdawa, yadda ake yi ana gyaggyara su da wani wane ne. To duka irin waɗannan abubuwan su ne muka tattauna bisa kai gare su. Da kuma akwai daji daji da yake ya kamata a samu ruwa cikin su, inda yake ruwan su ba ruwa ba ne mai shayuwa, ruwa ne mai gishiri. Amma kuma misali da garin da ake ce mata Gidan Tesu, an ɗauko example bisa kai gare shi saboda a samu yadda za a yi a gyara ma mutanen garin nan ruwa ya shayu ba tare da an shi lamin gishiri a ciki ba. Wannan kamar a taƙaice ne dai irin abubuwan da ya faɗi mana. To bayan wannan kuma muka samu muka haɗu da minista da mataimaki magatakarda na minista na mai kula da lahiyar ɗan adam. To shi ma ya zo ya ba mu labari bisa kan yadda ake so kowane ɗan Nijar, kuma alhamdulillah rabbil alamin ya kwatanta mana, kuma mun gani mu da kanmu, muna shaida mun gani irin aikin da suka yi tun lokacin da General Abdurrahman Tchiani ya zo yana ikon ƙasar nan tamu. Alhamdulillah, mata ba su cewa wayo ni wayo kai na, kaka za mu yi da haraka aihuwa, kaka za mu yi da lahiyar ɗiyanmu, kaka za mu yi da mu tamu lahiya. Shi ma wannan duka mun gan shi, tunda har sai da muka ɗauki ma misali bisa kan telethon ɗin nan da aka yi. Me telethon? Wannan ƙwarya da aka gidauniyan nan da aka cika, ana neman kuɗin da za a zo a gyara likitoci daban-daban inda mata ke aihuwa, musamman maternity. To su ma waɗannan kin duka an zo an ba mu labarin su. Yanzu mace bai kai ba ma a ce in ta tashi daga wata unguwa tana da matsala ta aihu cikin unguwarta, cikin likita da ke kula da wannan, bai kai ba wata matsala a ce sai ta tayi maternity ga Zobe. A nan ma cikin wannan likita akwai komi na aihuwa, akwai komi na kiwon lahiya. Mataimakin shi ne ya zo, shi ma minista na budget, ministan budget ne ya zo mai kula da tattalin arziki duka na ƙasa. Shi ma ya zo ya kwatanta mana yau da safe abin da ya faɗi mana, tun da shekaran jiya ma ya zo ya ba mu bayani bisa kan yadda lahiyar kasuwanci da lahiyar, me yake da suna, tattalin arziki na ƙasa yake tahe. Amma yau abin da ya zo ya kwatanta mana shine bashin da ake ɗauka wurin manyan institution biyu, ita ce Banque Mondiale da FMI. Ya kwatanta mana kuɗin da ake amsa wurin su, ga hanyar da ake sa su, ga abin da ake yi da su, ga yadda muke biyan su, kuma ga abin da suke mana unhwani da duka wannan population ɗin Nijar duka. Mun gamsu duka da abin da ya faɗi mana. Duka wanda ya zo, tubarkalla da bismillah, mutane ne ƙwararri da aka sa bisa aikinsu, sun iya aikinsu kuma sun gaya mana abin da suke yi, kuma mun gamsu.
Minista na farko wanda ya zo ya yi zancen ruwa da tsafta, tunda ruwa da tsafta suna cikin wanda ya zamanto ka gina ƙasa, tunda ƙasa in babu ruwa kowa ya sani akwai matsala. Kowa ya sani, sai mu da a cikin jihar Tawa. A cikin jihar Tawa, department ke ta Abalak, akwai ƙauyuka da yawa wanda a yau dai wani ɗan siyasa bai iya zuwa garin su, tunda sun shayi mutane ƙaryar ruwa. Tunda wallahi sai mu ce alhamdulillah, tun daga yadda sun ka ba mu labari, mu abin da za mu zuwa mu gaya matalaka ba magana ƙarya ta ba, magana ce ta gaskiya. Za a yi, ba wai za a yi na ba, za a yi ma an ƙare ma in Allah yarda.
Abinda muka fata, muna fatar Allah dai shi ƙara kawo mana kwanciyar hankali da zaman lahiya, tunda wanga abu zaman lahiya ka kawo shi, in ba dan zaman lahiya ba a yin haka. Da haka Allah ya ƙara tsare mana, musamman shugaban ƙasa na talaka, Général d'Armée Président de la République Abdurrahman Tchiani. Abdurrahman Tchiani mutum na wanda ya zama to mai tausan talaka, mutum na kuma mai son talaka, mutum na mai son shi gina ƙasa ga. Da haka muna muku yaƙini da cewa talaka yanzu ma godiya su kai.
Daga nashi waje, ministan kiwon lahiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya kai ziyara a asibitin aihuwa ta Issaka Gazobi a ranar jiya domin ganin halin da asibitin ke ciki. Da sanyin sahiya ne tawaga ta minista ta isa a asibitin da Issaka Gazobi, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga shugaban asibitin, Farfesa Madina Yamma. Ga dai ƙarin bayani daga bakin ministan kiwon lahiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi.
Mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya kawo mu na maternité Isa Gazobi. Kun san maternité Isa Gazobi maternité ta wadda ake cewa maternité centrale. Duk inda ya zamanto rashin lahiya na da ya fannin aihuwa da fannin aihuwa, don nan ne ake zawa wannan maternité. Duk cikin gari Yamai, ba ma gari Yamai kawai ba, cikin ƙasa, tunda kun san tana da matsayi na uku, matsayi na uku kenan. Nan ne kamar na ƙarshe ne inda ya zamanto na ake ba da horo, kuma ake ba da ake me ake faɗa mishi, nan ne ake yin magani, ake ma mata magani, nan ne ake mata magani da ya zamanto irin wannan aikin ba a iya yin shi kamar ƙananan ƙananan maternité. Waga babban maternité wuri ne da ya zamanto in ciwo ya buwaya cikin ƙananan maternité na suke zuwa a yi wannan aiki. To mun gani da lalle maternité Isa Gazobi suna aiki sosai, amma cikin aikin nan nasu akwai ƴan matsaloli, shine ya zamanto suna samun marasa lahiya da yawa. To cikin waɗannan marasa lahiya da suke samu, ya kamata, tunda aikin yana da yawa, to ya kamata a taimaka musu. Taimakon nan shine a samu waɗancan maternité da ya zamanto ba su da kayan aiki, a ba su kayan aiki don saboda ai jama'a ta samu aiki tun ba a zo na wannan maternité Gazobi ba. To kuna tuna da kwanakin baya mun kai ziyara wajen district Niamey 1, 2, 3, 4, 5, su suna da bloc déjà. Donc mun kai ziyara waɗannan maternité. Kun sa an yi bloc inda ake hoshi kenan, an yi musu laboratoire, kuma an yi musu bloc na neonatologie inda ake yi ma ƙananan jarirai, ake musu magani. To ya zama to waɗannan wurin huɗu, insha Allah nan da 'yan kwanaki kaɗan su ma za su fara aiki kenan. In an haɗa waɗanga bloc na district huɗu da mun kai, in an ƙara da district 5 na bayan ruwa Gawai kenan, in an ƙara da CHR, Centre Hospitalier Regional, in an haɗa su, to lalle muna tsammanin rashin lahiya inda ya zamanto na bisa ga harkar aihuwa ne na mata dai, insha Allah za a samu a ciwo kan shi. Bai kai duk abin da aka samu ba a ce a ɗauko a kawo maternité Isa Gazobi. In an samu wannan, to insha Allah za a samu a ci nasara, kuma za a kawo mutane sauƙi bisa ga buƙatan magani bisa ga fannin aihuwa. To lalle za mu kawo saƙon wannan gaisuwa bisa ga zuwa ga duka likitocin da annan. Kun gani dejan yana nan kusa na da PCA ɗin shi, duka gynécologue da sage femme, duk waɗanda annan suna aiki a wannan maternité, muna gaida su, kuma muna yi musu godiya da aikin da suke nan suna yi dare da rana, suna nan tsaye don saboda su kawo ma waɗanda da rashin lafiya, su kawo musu taimako don saboda su a samu aihuwa da yadda ya kamata. Don muna kawo musu wannan godiya. Muna kawo godiya mu har yau a wajen shugaban ƙasa mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Premier Ministre Monsieur Ali Mahamane Lamine Zeine, da bisa ga duk taimakon da suke nan suna yi wajen kula da lafiyar al'umma.
Mambobin gidauniyar ceton ƙasa sun kai ziyara aiki a jihar Dosso, inda suka tattauna da kwamitin nan da suka girka mai kula da gidauniyar ceton ƙasa a Doso.
Ɗaya daga cikin mambobin ya yi ƙarin bayani.
Abin da ya kamo a Doso don mu canza miyau da mu da wannan kwamiti da muka sa a ƙarƙashin gwamnonin kowace jiha. Muke so muhimmancin wayo ke shine su kama ma gwamnoni biskan waye da kan mutane biskan tahiya wannan gidauniyar ceton ƙasa. Gane da kowa da kowa ya sa hannunsa, paske wannan ƙwaryar tarbace sai kowa ya sa hannunsa. Don mu taimaka mu, don mu taimaka ma kanmu da kanmu. Shine muka zo mu ja kunnuwan su, mu musu magana su gane hangen mu na nesa, mu bayyana musu ma su gane, dan ko ne kuma a karkarar shi shi ma ya wayar da mutane kai bisa abin da muka aje musu. Wannan gidauniyar da aka dora na incin kai, gidauniyar ceton ƙasa, menene aikinta, menene gurinta, su wayar da mutane kai, me yasa aka kawo ta wannan gidauniya, dan kowa ya gane, dan a tuka tare. Aka ce hannu biyu ke wankan juna ba guda ba. Muka tare mu da ƙarfi da ƙarhe dan mu kama mu ƙasar mu cikin wannan kuncin da ake so a sama ciki. Allah ka ba su makiyaran nasara insha Allah.
Daga jihar Dosso sai misa a jihar Damagaram, inda ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Damagaram ta yi wani zaman taron ta a jiya, inda ta sabunta mambobin buranta, inda aka zaɓi Alhaji Ibrahim Halilu, inda aka fi sani da Babaye Halilu, a matsayinsa na shugaban sabon biro. Akan haka ne abokin aikin Kasim Mutari ya hira da shi akan wa'adin da aka ɗora masa na tsawon shekara 4.
To wannan taro dai duk shekara 4 muke yin shi saboda sauya biro da kuma sabbin konsula da muke dora duk shekara 4. Shi ne ma'anar wannan taron da muka yi yau. Aka zaɓe mu don mu ma jiha ne aiki, mu ma 'yan kasuwa aiki na Damagaram dangance da irin tafiyar kasuwanci. To mu dai a bana ko kuwa a mandat mu dai akwai ayyuka da muka yi. Kun san akwai hili da muka samu na hektar 20 wanda za a gina complexe douanier. Kamar yanzu wannan tsayin gidajen douane, bureau da brigade gaba ɗaya da magasin su douane can su koma a hilin da aka bamu. Su kuma kun san daman su ne abokan aikin mu, dan dai mu ji daɗin aiki da su kuma Damagaram ta bunƙasa. Wannan na farko kenan. Kuma akwai ayyuka kamar wanda kuka sani nan ita kanta chambre de commerce, kun ga dai ba mu da hili na kirki. To mun je mun yi ƙoƙari, ita chambre ta dage da ta saye, ta ƙara hili na baya wajen 600 mètres carrés hima. Don duk wannan ya danganta da irin aikace-aikacen da muka yi, kuma ya kaman buɗe hanya ce wanda su 'yan kasuwa su san chambre tana nan kuma da kowane lokaci tana bayan su don kasuwanci mu na jihar Damagaram ya haɓaka, ya bunƙasa. Wannan gungu da ake yin shi abu ne wanda gaskiya yana kawo mu haske kuma yana kawo mu kamar falala a cikin ayyukan da muke yi, tunda a nan ne ake gamawa da ma'aikata da 'yan kasuwa a tattauna ko kan ciwo shi dai na ɗan kasuwa, menene ya dame shi, menene ya kamata a ce yayi, kuma me ya kamata a taya shi akai. Don wannan gungu da muna ta aiki da shi, kuma daga baya sai muka ga kamar dai an yi sanyi akan shi ba a yi. To wannan kiran ne ya sa muka, shi ne ya sa muka kira a yau, muka gama shi gwamna ya yi ƙoƙari ya tado mun wannan gungu wanda ake zama da 'yan kasuwa da ma'aikata don abin da aka saba yi a yi. Shi a yanzu mata sun ce daidai muke da su, su ka kansu a zo a dama da su kamar da ake dama.